Ba ita ake magana da ita.
Kwarai da gaske.
Haka yake.
Kwarai da gaske. Wannan Allah ya saka da alkhairi. Ilimi ya batan ba wani abu ba ne sai aiki da shi. To idan ya zama mace tana da tarin ilimi ko tana da karatu amma kuma ba ta da wannan addinin, addinin musulunci ba ita yake nufi ba. Addinin musulunci yana nufin ma'abuciyar addini ne, watan ma'abuciyar aiki da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi mata umarni da shi a cikin rayuwanta kuma da suran shi gaba ɗaya. Watan ba me wanza muka kalli watan ayoyin suran Qasas ya sawwara mana ƙwarai da gaske yaya zatu dini take. Watan akwai isharora ayoyin shigan Annabi Musa alaihi salam garin Madiyana. Kaga walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Kaga sifa na farko daga sifofin zatuddin, ya sami mutane a bakin rijiya suna ta ƙoƙarin ɗiban ruwa suna shayar da dabbobinsu, sai ya sami wasu mata guda biyu suna ta kora dabbobinsu kar su zo su shiga cikin waɗannan, ma'ana ba za su cuɗanya da waɗannan mazan ba. Kaga alamanta na farko mace ce mai iffa, mai kame kanta. Tun daga nan kaga Annabi Musa ya gane wannan matan sun fito daga gidan ƙwarai, ba su zo suna gogayya da maza wajen shayar da dabbobinsu ba, suna neman mazan su gama su kauce tukuna sannan su kuma su shayar da nasu. Da ya tambaye su ma kuma, menene lamarinku, sai suka amsa mashi da wannan dalilin, la nasqi hatta yusdira ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Ba za mu shayar ba har sai masu makiyaya sun gama sha sun juya sun tafi, sai na mu ko mu zo mu shayar da namu dabbobin. Kuma dalilin da har ka gan mu ma mun fito da kanmu muna kiwo, saboda mahaifinmu babba ne, ya girma, shekarun shi sun yi yawa da ba zai iya yin wannan aikin da kanshi ba. Kaga nan matsaloli ne da dama a ciki, ko da yake ba su ne tarkizinmu ba. Na farko dai na farko dai na'am, na farko dai menene zai iya sa har mace ta fito ta je ta nemi wani abu a waje?
Ai, za mu ƙaru da su, insha Allah.
Watan sawa'un aiki ne, sawa'un sana'a ne, me zai haifar da haka? Wanda buƙata ce za ta sa ta yi haka? To shine wa abuna shaykhun kabir, ko wasu ma'aunai wanda suke tattare da shi. Na biyu kuma ya nuna sun sami tarbiyya, saboda lokacin da babansu ya rauni ba su watsar da shi ba, a aikin da ya saba yi sai suka ɗaukan masa. Wa abuna shaykhun kabir fasaqalahuma thumma tawalla ila dhilli. Kaga a nan Annabi Musa alaihi salam sai ya shayar musu da dabbobinsu. Da ya shayar musu dabbobinsu sai ya koma inuwa, ba ya kama kuma fira da su ba, ba ya kama magana, ya gama aikinsa, sai ya koma wajen Ubangiji.
Ya gama aikin shi.
Da ya je wajen Ubangijin ma, duk da matsayinsa wajen Allah da yanda yake kalimullahi da, amma da ya zo addu'a sai ya yi addu'a a kinayance. Bai fito kirikiri ya ce Allah ka bani ɗayan waɗannan ba. Allah a'a, ya dai gansu su salihai ne, nagartattu ne. To amma yanzu bari ya koma wajen Allah ya nemi zaɓi. Kaga inda matsalan istikhara kuma zai zo. Kaga wata ta yi maka, ta baka sha'awa, addinin ta yayi maka, to me ya rage kuma? To koma wajen Ubangiji wanda ya san asirra wa akhfa, wanda ya san abin da mutum ya ɓoye da wanda yake can fiye da wannan, to sai ka roƙe shi Allah subhanahu wa ta'ala ya maka zaɓi na gari. Wanda shine abin da Annabi Musa alaihi salam a nan yayi, sai ya koma inuwa ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Bai ce ina son ɗaya daga cikin waɗannan matan ko Allah ba ni ɗaya daga cikin su ba. Ya koma ma Allah, Allah zaɓen mun mace ta gari wanda za ta taimake ni cikin wannan.
Ba irin wannan addu'a da dabara, ya Ubangiji auren mun da wance ba.
Eh, ba auren mun da wance ba ya Allah, ko ya Allah wance dai na ka ganta ga ta nan yarinyan kirki ne da ganinta ga halayenta, saboda haka ya Allah duk yanda ake ciki Allah ka bani ita. A'a, har yanzu dai wajen Allah ya koma, Allah ya masa zaɓi, wanda wannan shine shi kuma qadiyan istikhara, wanda kila idan lokaci yayi zamu taɓa shi.
Taɓe shi.
To bayan nan kuma kaga sai aka ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in. Kaga shi ma wani quality din ne, Wata sifa ce ta ƙwarai.
Wata sifa ta ƙwarai.
Sai ta zo cikin kunya. Me ya faru ne a nan wajen? Lokacin da yara suka je gida, kaga shi ma uba na ƙwarai da ake so. A lokacin da yara suka je gida sun ba shi labari ga abin da ya faru. To shi kuma dama uba na ƙwarai ya kamata idanunsa su zama a buɗe, kullum yana neman ɗa na ƙwarai domin ya haɗa shi da zuri'ansa. Saboda haka daga jin halayen irin wannan mutumin, ya shayar mana da dabbobinmu sannan kuma bai mana magana ba, ya juya ya koma, to lallai wannan na ƙwarai ne. Saboda haka sai ya aika a kira shi.
Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas. Kaga lokacin da yazo ba kawai kai tsaye ya gina akan wannan abin da ya faru bane, a'a, ya jira ya ji shin shi wane ne, daga ina ya fito, me ya fito da shi, me ya kawo shi nan, shine wa qassa alaihi alqasas. Qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Farko ya kwantar masa da hankali, ya natsar masa da zuciyansa, ya nuna masa cewa Allah yadda ya tsira daga azzalumai. To anan kuma shi ma daurin yar uwa da tasowa tan misali anan ka kila uwa ce, kila ya ce, kila wace ce, in ta ga yar uwanta da abin da take so ba za ta iya fitowa ta faɗa ba, sai ta taimake ta. Taimako kuma ta hanyar dai shi ma kinaya da hanyar hikima da sauransu. Qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. To shi ma yana ita kuma tana faɗin wannan sai baban ya gane abin da ake nufi. Ka ɗauke shi ujra, saboda mafi alkhairin wanda zaka ɗauka. Ta ji ya ji yan tana yaban shi, tana yaban shi alqawiyyul amin, ko mai ƙarfi, mai amana. To sai ya ce inni uridu an unkihaka ihdabnata ya hatai.
Wato dai yana da ƙarfi, zai iya riƙe ta.
Zai iya.